To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da citta kaɗai. Citta kaɗai za a yi amfani da ita domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsala na rashin kuzari, ma'ana mazan da suke fama da matsalan yawan kawowa da wuri. Dandanan namiji da ya fara mu'amalantar mace minti 1, wani minti 2, wani ma baya minti 1, dandanan ya yi release. Wani ma magana zai yi da mace dandanan shikenan ba zai ƙara wani abu ba, kuma daga nan shikenan jikin shi ya mutu, jikin shi ya yi sanyi, ba zai ƙara iya mu'amalar aure da mace ba sai an ɗau wani lokacin, wanda kuma wani lokacin akwai cutarwa na ita macen bata gamsu ba. Shi yasa addini ya, ko kuma ce shi yasa malamai suka koyar da mu cewa wasanni kafin a mu'amalanci mace yana da tasiri, wanda wannan yana taimakawa namiji kuma yana taimakawa mace, domin ita mace yana taimakawa mata wajen ya zamana ta samu gamsuwa yadda ya kamata. Domin ana samun bambanci tsakanin mace da namiji. Mace za ta iya samun bambancin minti 10 tsakaninta da namiji lokacin da za ta ji tana jin ƙololuwan sha'awa. To ko kuma wani namijin kuma a lokacin da mace ta fara jin sha'awa, to a lokacin shi kuma shikenan ya gama abin da zai yi, ba zai iya ƙara komai ba, wanda kuma akwai cutarwa a ciki, ga ka tare da mace amma kuma ka barta da wata damuwa a ranta. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da citta kaɗai. Citta kaɗai za a yi amfani da ita domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala. Yanda za a yi shine ana samun citta. Idan ka samu citta, akwai wacce ake cewa fresh ginger, wato ɗanya. To idan ɗanya ka samu za ka iya amfani da ita, in baka samu ɗanya ba za ka iya samun busasshiya ka daka ta ma ta gari.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Idan ɗanya ka samu, za ka iya samun ɗanyen nan da dai misali ka yanyanka ta ƙanana, bayan an fere ta an wanke ta, a yanyanka ta ƙanana. In an yanyanka ta ƙanana sai a dafa ma ita shayi. In aka dafa ma shayin ta, za ka iya sa mata zuma domin ka ƙara wa shayin daɗi, sannan kuma ka ƙara wa shayin ƙarfi, domin zuma tana magunguna daban-daban, kamar yadda bincike ya tabbatar cewa zuma tana magance cututtuka 77. In dai ka sha zuma tana amfaninnika 77 a jikinka. To saboda haka za ka iya amfani da wannan. To ana so kullum ka sha shayin cittan nan, aƙalla in baka sha sau biyu ba ma ka sha sau ɗaya. Wanda ya sha sau biyu zai fi ganin tasirinta, wanda ya sha sau ɗaya zai ga tasirinta amma ba kamar wanda ya sha sau biyu. To haka zaka na sha kullum, kai aƙalla kamar sati guda kana sha ko sati 2. Zaka iya ma in kana shayi kana sa ana sa ma cittan kuma kai amfani da ita ka samu waraka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana.